وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a nan masallacin Juma'a na Dobeli a cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 46. 50? Kai. 50, 46 ba? Yawa. Ka gyara. A yau insha Allah za mu yi darasi na 46. Kuma muna cikin babu fadlil jihadi, wato babin da ke bayanin falalan jihadi fi sabilillah. Ina tamanin za mu tashi wa an Sahal ibn Sa'ad, haka ne? As-Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thintani la turaddani aw qalla ma turaddani ad-du'a 'inda an-nida wa 'inda al-ba'th hina yulhimu ba'dhum ba'dhan. Rawahu Abu Dawud bi sanadin sahih. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce daga Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sintani la turaddani, lokuta guda biyu ba a mai da addu'a a cikinsu. Shine ma'anan sintani la turaddani, ai sa'atani sintani, kamar yadda wani hadisin ya fasa. Lokuta guda biyu la turaddani, ai la turaddani fihi addu'a, ba a mai da addu'a a cikin su in kai. Aw qalla ma turaddani, ko kaɗan ne ma za a mai da addu'a, a ce ai addu'a ba a karɓa ba zai wuya. Wanda ya zama shakkan mai riwaya ko kuma auɗin littanwi'. Saboda haka kaɗan ne a ce mutum ya yi addu'a ba abin nan ba a karɓa masa ba. Kaga kenan kamar ba a ma mai da addu'a idan an yi ta wannan lokacin. Na farko addu'a wa inda nida, addu'a yayin kiran sallah. Wato bayan an kira sallah kenan, kai kuma ka ɗaga hannu kai addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Allah yana karɓan addu'a a daidai wannan lokacin. Sannan wa indal ba'si, da lokacin yaƙi, lokacin da aka yi sahu za a fara yaƙi, shikenan sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ko ana cikin yaƙi, to ita ma addu'a ce karɓaɓɓiya. Wa indal ba'si, yayin yaƙi, hina yulhimu ba'dhum ba'dha, yayin da shashin su yake cakuɗa da shashi. Shine ma'anan yulhimu, daga allaham ne, naman mutum yake haɗuwa da naman wani. Shi yasa yake ake ce masa malhama, wurin da nama yake haɗuwa. A wata riwaya ta Imam Malik ya ce sa'atani tuftahu lahuma abwabu samai wa qalla da'in turaddu alaihi da'watuhu hadaratu nida lis-salah was-saffu fi sabilillah. Yace lokuta guda biyu ana buɗe kofofin sama saboda su. Yace kaɗan ne mutum zai addu'a a wannan lokacin a mayar masa da addu'arsa ba karɓa ba, yana da wuya. Shine ce lokacin da kiran sallah yayi, lokacin da ake kiran sallah ko aka kira sallah, sannan kuma da lokacin da aka yi sahu don yaƙi fi sabilillah. To wayannan lokutan lokuta ne na amsa addu'a. To idan yanzu lokacin yaƙin ya kubuce maka, to kuma lokacin kiran sallah kullum ana yi, sau nawa ake yi? Sau biyar. To kana da buƙata wajen Allah ta'ala, kana da damuwoyi, sai ka dinga taran wa'annan lokutan, sai ka yi addu'a. Bayan an kira sallah akwai sunnoni da manzo sa ya sunnanta. Abu na farko, kwaikwayo mai kiran sallah lokacin da yake kai ma kana yi. Ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, har ya zo la haula wala quwwata, abun nan hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan ita ce sunna ta farko. Sunna ta biyu shine kai wannan addu'a da manzala sama ya koyar. Wanda ya ce man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima Ati Muhammadan alwasilata wal fadila wab'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu. Manzo sun ce duk wanda ya faɗi wannan addu'an halal lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ce to na tabbata masa ranar alkiyama. Wanda ya faɗi wannan addu'a lokacin da yake jin kiran sallah, to an amsa masa kuma zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. To wannan addu'a ce mai zaman kanta. Sannan sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sunna nawa kenan? Uku. Na huɗu sai ka yi addu'a, ka roƙi abun da kake so. Shine wannan hadisin yake karantarwa da makamantansa, cewa bayan kiran sallah ana yin addu'a. So matsalolin da kake fama da shi na rayuwa da matsaloli na addini, rashin tsoron Allah da aikata abubuwa na haramun, duk wannan lokutan sai ka daidaice su, ka dinga addu'a, Allah ya yi maka. Ƙarancin ibada, ka roƙi Allah ya baka ibada. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ka roƙi Allah ya taimake ka akan ambatonsa da yi masa godiya da masa ibada mai kyau. Duk wannan lokaci ne na karɓan addu'a. To sai kuma lokacin da ake wato yaƙi fi sabilillah, lokacin da mutum yake ganin kamar ma zai bar duniya, bai da tabbas zai dawo ko bai zai dawo, to in ya roƙi Allah ta'ala zai amsa masa. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahihi. Abu Dawud ya rawaito hadisin da isnadi wanda yake ingantacce. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ghaza qala Allahumma anta abudi wa nasiri bika aqulu wa bika asulu wa bika uqatil. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi, kuma ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne ingantacce. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya yarda da shi, qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza gaza, manzo sama ya kasance idan yana yaki ko in zai yaki, zai yaki da kafirai, qala sai ce Allahumma anta abudi, ya Allah kai ne taimakona ko kai ne dogarona. Allahumma anta abudi, kai ne dogarona, wa nasiri, kai ne mai taimakona, bika ahulu, da taimakonka ne nake yan dabaru dabaru har in ci galba akan abokin gabana, wa bika asulu, da taimakonka ne nake kai hari wa abokin gabana, in kai masa tumbe, in masa tumbe, in kai masa hari, wa bika uqatilu, kuma da taimakonka ne nake yaki, da taimakonka ne nake yakan abokanin gabana. Wato wannan addu'an akwai tawakkali ga Allah a cikinta, kuma akwai ma'anar la haula wala quwwata illa billahi a ciki. Ba wata dabara ko ƙarfi na yin wani abu sai da taimakon Allah, ko na ibada ko na kaucewa sabon Allah ko kuma na wani abu na al'amarin duniya. To Allahumma anta abudi, asalin abud shine damtse, shine damtse. Saboda haka damtse nan kenan, kaga ƙarfin hannun mutum yana nan ɗin sai yana damtse sa. To ma'ana kai ne ƙarfi na, kai na dogara da shi. Anta abudi ma'ana anta mu'tamadi, kai ne abun wato ainihin dogaro na, ma'ana a gare ka na dogara, bana dogaro akan wani sai kai. La atamidu ala ghairika wala atawakkalu illa alayka, bana dogaro akan wani kuma bana dogaro sai a gare ka. Shine ma'anan Allahumma anta abudi. Kaga wannan addu'a tana da ƙarfi don ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, baka da wata dabara, Allah shine ƙarfin ka, shine dabaran. Kamar yadda aka ruwaito sai na yana cewa qasadtu babar raja wan nasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli na'ibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madattu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu فلا تردنها يا رب خائبة فبحر جودك يروي كل من يرد. Yace na nufi kofan ka ya Ubangiji subhanahu wataala, ina mai tamanin rahamarka a lokacin da duk mutane suka yi bacci, ni kuma ina dogaro da kai, ina daga hannu ina addu'a. Na kwana ina kai karan abubuwan da suke damu Zuwa ga Ubangiji na. Kaga yin abu ya dame ka, sai ka tashi ka dinga kokawa Allah ta'ala. In wani abu ka sa a gaba, ka tashi kana addu'a, kana tamanin Ubangiji ta'ala zai maka. Sai ya ce ba ni da wani abun dogaro sai kai, ba ni da wani buri sai kai. Matsalolin da suke kaina ba zan iya ɗaukan su ba ya Ubangiji subhanahu wataala. Na ɗaga hannuna ina roƙonka ya Allah, kar ka mai da hannuna ina mai taɓewa ba tare da ka an sami addu'a na. Saboda koginka yana ƙosar da dukkan wanda ya gangara zai sha ruwa, ba wanda zai je kogin bai sha ruwa ko shi ba. To kaga Allahumma anta abudi ken da kai na dogara, wa nasiri, kuma kai ne mai taimako na. Idan mutum ya yi addu'a kuma dama ya riƙe addininsa, Allah ta'ala zai taimake shi. Suka ce duk wanda ya nemi taimakon Allah kuma yana tsaye akan addinin Allah, akan al'amuran addini, Allah ta'ala zai taimake shi. Don Allah ta'ala a suratul Hajj ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah zai taimaki mai taimakonsa, ma'ana mai taimakon addininsa. Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa, shi gagarau ne. Saboda haka idan Ubangiji subhanahu wata'ala yi maka gamon katar ka zama mai taimakon addinin Allah, to in kai addu'a ka nemi Allah ya taimake ka, sai ka maka agaji. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Saboda haka in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku ya tabbatar da dugadugan ku a wajen jihadi. Sannan manzo sama yana neman Allah ya taimake shi a wajen jihadi. Yace bika ahul, kaga da kai ne nake, ko da taimakon ka ne nake yan dabaru da ku don in tunkuɗe makircin makiyana. In sun fito ta nan sai in bullo musu ta nan, ai shine dabaran kenan. In yayi nan ka waske masa ta nan, ka zulle masa ta nan, ka fito masa ta nan, sai ga duk makircin da ya kulla maka ba zai same ka ba. To baka da dama, ka da ikon wannan kauce kaucen in ba da taimakon Allah ba subhanahu wataala, ko ka canja daga wani hali zuwa wani hali sai da taimakon Allah. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Sannan wa bika asulu, asawla shine kai hari. Da taimakon ka ne nake iya kai hari har in samu wani daga cikin abokanen gabana na ji masa ciwo, amma baka taimake ni ba, ba zan iya ba, zai fi ƙarfi na. Sannan ya ce wa bika uqatil, da taimakon ka ne nake yaƙin ma, ba don haka ba zan iya. Wa bika nan ai bi aunika, da taimakon ka, kamar la haula wala quwwata illa billahi, ai la haula an ma'siyatillah wala quwwata ala da'atillah illa bi aunillah, shine ma'anar illa billahi, sai da taimakon. Ba zan iya kaucewa sabon Allah ba ko da in samu ƙarfi ne wata ibada ba sai da taimakon Allah. In Allah ya taimake ni to zan yi, bai taimake ni ba ko ba zan yi ba. Shi yasa idan baka dogara ga Allah ba to ba inda zaka je. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa asli li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Ya Allah, rahamarka nake ƙauna, kar ka bar ni na dogara da kaina koda da kittawan ido, ko kittawan ido kar ya zama ina dogara da kaina. Ka gyara min sha'ani na gaba ɗayansa, na addini na da na duniya na, kuma ba a bauta da gaskiya sai ka. Sai da wannan addu'o'in suna da ƙarfi, mutum ya zama yana yin su. Yace wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza khafa qauman qala Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadi wanda yake ingantacce. Wa an Abi Musa, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi kana idza khafa qauman, ya kasance idan ya ji tsoron mutane, abokanin gaba kenan, ya dan ji shakka, da ya hango su sai dan kariya saboda ƙarfin su ko yawan su ko kuma tanadin su na yaƙi. Qala, sai ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya su a jikin, a ƙirjin su, muna sanya ka a ƙirjin su, ma'ana ka tokare mana ƙirjin su, ka kare mu daga sharrin su. Wa na'udhu bika min shururihim, ko muna neman tsarin ka daga sharrin su. Shikenan sai Allah ya bashi nasara. Da zaran yayi shakkan mutane, za kai ma in ka hango su kai shakka ka ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. An-nuhur jam'u nahari, nahar shine ƙirji. To ma'ana Allah ka tokare min ƙirjin su kar ma su yi gaba, kar su zo su same ni, bare su cutar da ni. Kuma Allah muna neman tsarin ka daga sharrin su, Kar ka sa sharrin su ya same mu. To kaga ka nemi Allah ya baka kariya kuma ya tsare ka daga sharrin su. To duk waɗanda ko ƴan fashi da makami ne, ko ƴan kidnapping ne, ko ƴan mene, ko ƴan ta'adda, ko ƴan tamore, ko wane ne, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. To ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin su kenan. To in ka riga ka shiga hannunsu kuma ba za ka ce ka riga ka shiga hannu. Kafin ka shiga hannu dama kana da irin wannan addu'a, irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, amanu min kulli khawf, maganin abun tsoro ne. Kaga Allah ya tsare ka. In ka wannan addu'an kuma Allah tun kuɗe su. To in ka riga ka shiga hannun su ba ya za ka yi? Sai ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka min maganin su da abun da kake so. Muna da kissan wannan yaro wanda dan wannan yaron ashabul ukhdud, wanda aka nemi wani sarki ya nemi ya je ya kashe shi, ya sa shi a abin nan, aka sa aka kai shi can saman dutse, wai don a kashe shi, a gangaro da shi in bai yadda shi sarkin Allah ba ne. Dan da aka je saman dutsen ya ce Allahumma kfinihim bima shi ta, Allah kai maganin su da abin da aka dama. Sai dutse ya rawa, fadawan suka faɗo gaba ɗayan su, shi kuma ya sauko a hankali ya dan. Sarki ya ce ya labarin abokaninka? Ya ce na abin da Allah ya min maganin su. Sai aka sake ɗaukar sa a sa shi a jirgin ruwa, a je cikin kogi a jefa shi a kogi in bai yadda sarkin Allah ba ne. Shikenan ana zuwa tsakiyar kogin yayi wannan addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka min maganin su da abin da kaga dama. Sai jirgin ruwa dinga tangadi, sai da ya watsar da su duka cikin ruwan suka nitse, shi kuma ya dawo har gida. Kaga Allah ta'ala ya masa me maganin su da wannan addu'a. Kissan tana da tsawo, mun sha kawo ta. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala الخيل معقود في نواسي الخير إلى يوم القيامة، متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya da su da shi da babansa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza khafa qauman, ya kasance in ya ji tsoron mutane, yayi shakkan mutane. Mun koma nurin ko? Anna rasul sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairu maqudun fi nawasi alkhair. Alkhairu dawakai, ismu jinsin ne, dawakai. Maqudun abun kullewa ne fi nawasiha a cikin tukulluman su, alkhairu alkhairi. Ma'ana alkhairi abun kullewa ne a cikin tukulluman su, shine gashin da ke gangarowa wajen goshi. Ila yawmil qiyamati, har zuwa ga tashiyar kiyama. Ma'ana doki akwai lada wajen wanda yake kiwata shi fi sabilillahi, don jihadi fi sabilillahi, har duniya ta tashi za a dinga bashi lada in dai ka daure shi domin jihadi fi sabilillah. Saboda haka akwai alkhairi, ma'ana sababi ne na mutum ya samu alkhairai na duniya da lahira, matuƙar ya riki dokin fi sabilillah. Ya zo a wani hadisin, shi ma Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, manzo sun ce alkhairu li thalathatin, dawakai na mutum uku ne, li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rajulin wizrun. Wani ya riƙe doki, wani in ya riƙe shi lada yake samu, wani in ya daure shi rufin asiri ne, wani ko in ya daure shi alhaki ma zai samu. Wanda zai daure doki ya samu lada shine wanda ya daure shi don jihadi fi sabilillah. Saboda haka wannan kullum a cikin lada yake, ko da bai fita jihadin ba, domin yana kiwata dokin ne don aje yaƙi fi sabilillah, don ɗaukaka addinin Allah. To wannan yana cikin alkhairi, yana cikin lada. Duk bayan da dokin yake zai samu lada da fitsarinsa da sauransu, kamar yadda za mu zo a wani hadisi. Sannan akwai wanda doki yakan kasance masa rufin asiri, shine mutumin da ya riƙe shi domin ya ɗan hau ya biya buƙatansa, kuma don ya kame kar ya dinga roƙon mutane abun hawa. Kamar a ce yanzu kana da 'yar motanka lafiyayya, kaga rufin asiri, bara ka je kana galawa ne ba ni aron motanka, galawa ne ina buƙatar taimakon motan, duk kaga rufin asiri kenan. To akwai wanda ya ɗaure doki saboda wannan buƙata ne, in zai je wani gari ya hau, zai je wani wuri ya hau, kaga ya zama rufin asiri. Kuma sannan ado ne. Sannan akwai wanda kuma doki yakan kasance masa alhaki, shine mutum da ya ɗaure shi don alfahari, don riya, Don a ji a ce ai wane mujahidi ne, har da kai daure saboda jihadi, amma riya ne, ba don Allah ba ne. Wannan alhaki zai samu. Ko kuma ya daure dokin don gaba da musulmi, kaman kafirai kenan da suke daure dawakai saboda su yaƙi musulmi, to wannan abin nan daure dokin alhaki zai kasance masa. Saboda haka sai an rubuta masa alhaki don yana son ya zama ɗan ta'adda ya yaƙi musulmi da doki. To amma wanda ya fi sabilillah shi kuma a cikin alkhairi yake. Saboda haka doki akwai alkhairi a tare da shi, amma ga wanda ya tanade shi don jihadi fi sabilillah. وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخيل معقود في نواسيها الخير إلى يوم القيامة، الأجر والمغنمة، الأجر والمغنم. متفق عليه، بخاري ده مسلم سكروته حديث. Daga Urwa al-Bariqi radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alkhailu maqudun fi nawasi alkhair, doki abun kullawa alkhairi ne a tukullumansa, shine wannan gashi da yake gangarwa goshi, ila yawmil qiyamati, har ranar alqiyama. Mana doki har duniya ta tashi sababi ne na samun alkhairin mutum, matukan ya riƙe shi fi sabilillah. Al'ajar, akwai lada, wal magnam, da kuma ganima, shine riba. Ga lada, ga ganiman da zaka sa in ka je jihadi, ga ladan jihadi kuma ga ganiman da zaka samu a wajen jihadi, kuma sannan zaka iya hawa ma, shi ma riba ne. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana doki sababi ne na samun alkhairai na duniya da lahira in ka ɗauke shi fi sabilillah. In kuma ka riƙe shi a matsayin kawai rufin asiri, to zai amfane ka a duniya. In kuma don ka cutar da wani, to wannan kuma zai zame maka alhaki don ka cutar da musulmi ne. Sannan yana daga cikin ma'anonin hadisin, yana nuna jihadi yana nan har duniya ta tashi, domin ya ce ila yawmil qiyamati, alkhairu maqudun fi nawasiha alkhair ila yawmil qiyamah, har duniya ta tashi akwai alkhairi wajen kiwon dawakai na jihadi fi sabilillah. Sai jihadi yana nan har duniya ta tashi. Don wasu ne suka ce ai wai ba jihadi a yanzu. A akwai, har duniya ta tashi za a yi. Abin da yasa suka ce ba jihadi, suka ce ba wani shugaba ƙwaya ɗaya da zai jagoranci mutane musulmin duniya a je a yi jihadi, ko babu, ko shugaban ba na gari ba ne, jihadi yana nan. Haka aikin haji, ba za ka ce ai babu amirul hajji wanda zai shugabanci al'umma musulmi aikin haji, su je su yi aikin haji ba. Saboda haka sai wasu suka ce ba haji, ina akwai aikin haji ko babu shugaba. Shine Imamu Tsawi ke cewa al-hajj wal jihadu madiyani ila qiyamis sa'a ma kulli imamin barrin aw fajirin. Jihadi da aikin haji suna nan har duniya ta tashi, sawa'un shugaban da zai jagorance ku jihadin ko aikin hajin mutumin kirki ne ko mutumin banza, ko mutumin banza ne bai shafe ku ba ne, ko za ku yi amfani da ƙarfinsa ne kawai wajen jihadi. Kaga sannan ku kuma za ku samu lada in kun yi jihadin, ko da shi azzalumi ne. Sannan in aikin haji ne, za ku yi amfani da tsare-tsarensa wajen sauƙaƙe wa mahajjata. In ku yi aikin hajjin ku kuna da lada, ko da shi azzalumi ne zai jagoranci aikin haji. Kaga baraka ce ai tunda hukuma azzaluma ce ba magana mutum me zai je aikin haji je ba, Abubakar ne zai zama jagora aikin haji ba, ba Umar ba, ba Usman ba, ba Ali ba, ba ruwanka da wannan. Aikin haji farilla ne, rukuni ne, ka je duk yadda aka yi dai ka je din, ka je ka sauke faralinka. In ma daddagula wasu abubuwa wanda baka da ikon gyarawa, Allah ya ga uzurinka. Kowa zai jagoranta ka je. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من احتبس فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بوعده فإن شبعه وريه وروثه وبوله في ميزانه يوم القيامة. رواه البخاري. إمام البخاري رواه حديث. وعن أبي هريرة، لقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا يدرش، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: man ihtabasa farasan, wanda ya tsare doki, wato ya daure doki kenan, fi sabilillah, don yin jihadi na ɗaukaka addinin Allah. Ka tsare doki kana bashi abinci, ka san kiwon doki yana da wahala, amma kai ne fi sabilillah, ko kai ka je jihadi da shi ko ka ba wani ya je jihadi da shi. Duk wanda ya haka Imanan billah, yana mai imani da Allah, ma'ana yana mai ikhlasi tsakaninsa da Allah yake don ya samu lada. Wa tasdiqan bi wa'dihi, da kuma gaskanta alkawarin Allah na cewa duk wanda ya haka zai bashi lada, don haka yayi. To fa inna shiba'ahu, haƙiƙa ƙoshin wannan dokin ya bashi abinci ya ƙoshi, wariyahu, da kuma ƙoshinsa da ruwa, ya bashi ruwa ya sha ya ƙoshi, wa rausahu, da turosonsa, ba hayan da yake yi shi dokin, wa baulahu, da fitsarin da yake yi bayan ya sha ruwa, da ba hayan da yake bayan ya ci abinci, to dukkaninsa lada ne fi mizanihi, a cikin sikelinsa shi wanda ya ɗaure dokin, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Kaga duk wanda ya ɗaure doki fi sabilillah, don jihadi, kuma don Allah ya yi, saboda imani da Allah da gaskanta alkawarin da Allah ya yi na ladan da ake bayarwa, hadisan da muka karanta da su. To shi fa doki in ka bashi abinci ya ci, za a baka ladan wannan ƙoshin dokin. In kuma ka bashi ruwa ya ƙoshi, nan ma za a baka. Ashiba'u shine ƙoshi da abinci, arriyu kuma ƙoshi da ruwa. Akaltu ta'ama fashabi'tu, sharibtu al-ma'a fartawaitu. Kowanne zaɓi ne, baraka na ƙoshi da abinci daban, na ƙoshi da ruwa daban. To haka ba hayan da yin ba abinci ci ne ba hayan ba, to duk ba hayan ma lada za a dinga lissafa maka adadin ba hayansa. Wa bawla, da bawalinsa ne, yawan bawal fitsarin da yake, to yawan ladan ka kenan, saboda kana ba shi ruwa da yawa. Duk yana cikin kyawun ayyukan mutum, yana cikin sikeli, mizan, sikeli na ayyukan, na kyawun ayyukan mutum ranar alkiyama. To haka nan idan akasi ne, mutum ya ɗaure shi saboda ya cutar da musulmi, to shi kuma duk waɗannan abubuwan alhaki ne, da ƙoshinsa da ruwa, ƙoshinsa da abinci, ƙoshinsa da ruwa, da turosonsa, da fitsarinsa, duk zai zama alhaki ne a gare shi. Saboda haka duk wanda ya ɗaure saboda riya ko don takama, kamar yadda ya zo a riwayar Imam Ahmad, don takama ko riya, to wannan kuma alhaki zai samu. Ko ya ɗaure doki ya bashi da yunwa, yunwa ta nemi ta kashe shi, to wannan alhaki ne, za a rubuta masa alhaki, bai ba shi ruwa ba ko bai ba shi abinci ba. Saboda haka dabba ma idan makana ta abinci, to Allah ta'ala zai kama ka, kamar yadda ya zo a hadisin maza sama, dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasadha la hiya at'amatha wala hiya arsalatha ta'kulu min khashash al-ard. Wata mata ta shiga wuta da sababin kyanwa, ta tsare kyanwan, bata bata abinci ba, bata bata ta ci kwari ba, hatta matar hazala, har ta mutu saboda rama. To manzon sa ya ce makomanta wutan jahannama ne. Ballantana sauran dabbobi, kyanwa ba haramun ne cin kyanwa, bare kuma akuya ko rago ko mene. Shi yasa a shari'a ta musulunci in ka daure dabba ka ki ka bata abinci, to za a kama dabban a je a sai da ita a kasuwa, sai a damƙa maka kuɗi ka je kai buƙatar ka. Shine hukuncin da za a maka. Ko saniya ka daure, ko rago, ko tinkiya, ko akuya, ko doki, ko mene, sai a je a sai da shi a damƙa maka kuɗin. Su ma dabbobin suna da haƙƙi na ka ba su abinci. Hadisi na gaba, wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بناقة مخدومة، فقال: هذه في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لك بها يوم القيامة 700 ناقة كلها مخدومة. رواه مسلم. إمام مسلم رويته أن حديث دقى أبو مسعود رضي الله عنه ألا يددش. قال يتي: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam binaqatin, da wata taguwa, makhdumatin, abun sawa linzami, an sa mata irin abun da ake akala ko an sa mata akala, wannan abun da ake sawa a hancin nan. Faqala: hazihi fi sabilillah, ya ce wannan na ba da wannan taguwan fi sabilillah, za a je yaƙi a tafi da ita. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce: laka biha yawmal qiyamati 700 naqa, laka 700 naqa, kana da taguwa 700, biha, da sababin wannan taguwa ƙwaya ɗaya da ka bayar, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, kulluha makhduma, dukkanin su kuma an sa musu akala. To malamai sai suka yi fassara biyu.
Ko dai ya zama kana da ladan wato taguwa guda nawa? Guda bakwai, guda 700. Ka ce ka ba da ɗaya a baka ladan ka ba da taguwa 700. Wannan kamar faɗin Allah subhanahu wataala, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaga misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillah kamar wanda ya sa ƙwayan hatsi guda ɗaya a ƙasa ya fitar da zangarniya bakwai, ko ce zangarniya ƙwayan hatsi 100, kaga 700 kenan. To haka ne in ka bayar fi sabilillah, Allah yana ninninka wanda ya ga dama, Allah mai zan falala ne. Saboda haka ya ba da taguwa ɗaya za a ba shi ladan taguwa nawa? Taguwa 700. Haka kuma ya zo a hadisi, kullu amalin ibn adama yudha'af alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhifin ila adhafin kathir. Saboda haka za a iya ninka maka har sau 700, daga 10 har zuwa 700. Wasu suka ce to ka ba da taguwa ɗaya fi sabilillah, za a baka ladan taguwa 700 fi sabilillah. Wasu malaman suka ce a ma'anan hadisi yana nan a zahirinsa kawai. Ka ba da taguwa ɗaya ka mata akala a hauta a yi tafiya da ita fi sabilillah, to ranar kiyama za a baka taguwa guda 700 an sanya musu akala, an sa musu linzami, ka tafi da su duk inda ka ga dama, ka hau ka shakata a aljanna duk inda ka ga dama da su. Yau ka hau wannan, gobe ka hau wannan, taguwa 700. Kar ka ce sun yawa, ba wani yawan da suka yi, ai ba mutuwa da su yi. Sannan aljanna kuwa ba ran da za a fita har abadan abada ana nan. Kar ka ce za su cika maka gidanka. A'a, miskini dan aljanna yana da duniya da kamar ta 10, duniya sau 11 kenan, yana da duniya sau 11. So kaga zaka hau raƙuman ka yadda kake so. Wani mutum ya zo ya tambayi manzala sa wani balarabin ƙauye, ya zai ce ya rasulullahi akwai taguwa a aljanna? Saboda tsabar sabo da taguwa da raƙuma da yayi, to shi yanzu in ya je aljanna ba raƙumi ba taguwa ya zai ji? Shine ya tambayi manzo sama ya ce akwai taguwa a aljanna? Aka ce masa akwai. Ai ba abin da wafiha ma tashtahi al-anfus, ai duk abin da kai sha'awansa zaka same shi, duk abin da kai sha'awansa. Yanzu mutum da ya saba da shanu sai ga shi ba zai iya rayuwa inda ba shanu ba. To kaga shanun ma akwai su kenan. Ba abin, duk abin da kai sha'awa kake so ka kalla ko ka amfani da shi zaka samu ranar alkiyama. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito hadisi. Saboda haka akwai shaƙatawa kenan a aljanna da ababen hawa kala kala, har da jiragen sama. Ka zagaya, ka zagaya, ka zo ka sauka, ka zagaya nan, ka ɗau wannan, ka ajiye wannan, ka gaji ka zo ka huta. Ko da yake ba gajiya a aljanna ma, ko in ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan. Wa abi hammadin, duka wannan saboda Ubangiji ta ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Da abun da ka tina da abun da baka tina ba, duk na jin daɗi akwai shi a aljanna. Wa an abi hammadin wa yuqalu abu su'ada wa yuqalu abu asadin wa yuqalu abu amirin wa yuqalu abu amrin wa yuqalu abu al-aswadi wa yuqalu abu absin عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول وأعدوا لهم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوش. وعن أبي حماد دقى أبو حماد ويقال أبو سعادة، أنا تمسى أبو سعادة، ويقال أبو أسد، أنا تمسى بابان أسد، ويقال أبو عامر، أنا تمسى بابان عامر، أبو عمرو أكن تمسى بابان عمرو، أبو الأسود أنا تمسى بابان أسود، أبو عبس أنا تمسى بابان عبس، شيني عقبة بن عامر الجهني، عقبة بن عامر الجهني سنن قبيلة يعني أبو جهينة كان رضي الله عنه ألا يدد شيء قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ناجي من زال صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر الهالي أنا كان منبري يقول هنا تيوا وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، وأعدوا لهم كتانا دا وكافري ko kutanada, wa'iddu ku yi tanadi lahum don yakan kafirai mastata'tum abinda kuke da iko min quwwatin na ƙarfi, ku tanadi Abinda kuke da iko na ƙarfi lahum domin yaƙan kafirai, ai liqitalil kufari ke. Domin yake nufi da ƙarfin? Zaka ce a tattali ƙarfi domin yaƙan kafirai. Sai manzo sama sai ce ala, ku saurara ku ji, innal quwwatar rami, ƙarfin shine iya harbi, iya harbi shine ƙarfi. Ala, ku saurara ku ji, innal quwwatar rami, wato abun nan shine abun nan iya abun nan iya harbi da kibiya shine ake nufi da ƙarfin. Ya sake mai ta ala innal quwwatar rami, wato iya harbi da kibiyan shine mai shine ƙarfi. Saboda haka idan kana harbi koyansa ake, kana koya kana koya har ka iya. Saboda haka ku tanadi ƙarfin da za ku yaƙi kafirai, ku tanadi iya harbi kenan. To daɗin da kibiya ake yaƙi, da mashi ake yaƙi, da takobi, kowanne kuma sai ka koya. Sannan kuma sai ka koyi na makamai na zamani wanda ake yaƙi da su, ku musu tanadi. Wa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Saboda haka sun muku ta'addanci kuma ku musu kurama. To sai manzo sama ya karanta wani wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, saboda tanadin ƙarfi yakan sa abokanin gabanka su ji tsoronka, kamar yadda Allah ta faɗa a ƙarshen ayan, wa'iddu lahum masta ko tsakiyar aya, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ku tanadi ƙarfi da dawakai don ku tsorata abokanin gaban. In mutum ya san kana da makami, to tsoron ka yake ji, tsoron ya tsokane ka da faɗa yake ji. Yanzu me yasa ake tsoron manya-manyan ƙasashe na duniyar nan na kafurai? Saboda suna da tanadin makamai. Me yasa su kafurai nan manya-manyan ƙasashen suke tsoron abun nan North Korea, Korea ta Arewa nan, wannan ɗan yaron? Ai saboda yana da nukiliya ne, yana da makamai masu ƙarfi, sai yasa suke tsoron sa. Yaro ƙarami ne amma suna shakka. Me yasa suka damu da Iran? Suka damu wai a hana ta nukiliya? Saboda suna tsoron in ta yi ƙarfi barazana ne a wajensu. Kullum magana kenan shekara da shekaru, ba za a batta ta ci gaba da ƙera nukiliyan ta ba. To kaga in kuna da ƙarfi, me yasa ake tsoron Amerika? Ta da ƙarfin makamai da ƙarfin soja, shi yasa ake tsoron ta. Me yasa ba a tsoron ƙasashen musulmi? Saboda ba su da ƙarfi, ba su yi tanadi na ƙarfi ba. Da sun yi tanadi na ƙarfi za a ji tsoron su, za ku tsorita maƙiya Allah, za ku tsorita su. To shi yasa manzo sama ya ce a tanadi wato ainihin wato ƙarfi shine makamai da kuma iya amfani da makaman, iya amfani da makaman, don da su ake yaƙi, da su ake rusa dauloli, da su ake ruguza al'umma. To in ka tanade su ko da baka yi yaƙin ba dai, to sun zame maka kariya. Duk wanda zai tsokane ka ya san kana da abin da zaka kare kanka ko kuma ka ji masa, to sai ya ji tsoronka. Hadisi na gaba, wa anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu satuftahu alaikum araduna wa yakfikum Allahu fala ya'jiz ahadukum an yalhuwa bi asqumihi, rawahu Muslim. Wannan hadisin Muslim ne ruwaito shi. Wa an Anas wa anhu, daga gare shi wa kenan? Abu Hammad, Abu Uqbah bin Amir al-Juhani. قال ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yaqulu, yana cewa satuftahu alaikum araduna, za a buɗa muku wasu ƙasashe, wato za ku yaƙi ku ci wasu ƙasashe nan gaba, kamar irin su Farisa da Rum, duk sahabbai sun ga wannan, da su Iraki da su Masar, duk Allah ba su dama sun buɗe su da yaƙi, sun shiga garuruwan sun rinjaye su. Wa yakfikum Allah, Allah ya isa yayi muku yaƙin. Wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah zai isan muku daga wayannan kafirai, ma'ana zai taimake ku ku ci galba a kansu. Sai manzo sama sai ya ce fala ya ajiz ahadukum, kada ɗayan ku ya gajiya, ya zama baya tanadi na ƙarfi na yaƙi, an yalhuwa bi ashumihi, wato yayi dabara, yayi abun nan, ya dinga wasa bi ashumihi da kibiyoyinsa. A'a, kullun kibiyanka na hannunka, ka iya harbi kuma ka riƙe, ya zama kana da makami, kar kai wasa.
Kamar yadda Allah ta ke cewa allazina amanu khuzu hizrakum, ku kaffa kaffa da kafurai, ya zama kullum kana shiri. Da zarar wani ya tinkare ka, ka ɗauke shi. In an ce hayya alal jihad, ka tafi, dama kana cikin shirinka. Amma kaga in baka yi tanadin makamai ba, baka iya harbi ba, to ka samu matsala. Dan ƙaramin barawa ma sai ya zame maka barazana. Yanzu wani ko sanda bai da shi a gidansa, sanda inda wani abokai ko wani dan kare ya shiga gidansa bai da abin da sai ya kama kame kame kawai. Haka ta taɓa faruwa da ni. Na buɗe gate ɗina na shiga da mota, kafin kulle wani kare ya shiga. Wallahi na laluɓa na rasa sandan da ko wani taɓarya ko wani wanda zan kore shi, wanda zan iya koransa da shi, ba ni da shi. Da na taɗa wani kawai zai je wasu sanda guda biyu ya kame ni, yanzu haka suna ɗaki na. Ya je a Makka muka yi taɗin da shi, da muka da kawai ya je sayo sanda lafiyayyu da doguwa da gajeruwa mai kauri ya kame ni cin ajiye a gida. To kare ma ba ka da abin da zaka kore shi, ina ga kuma ɗan fashi ko wani ɗan ta'adda. Man gaya da makamin tsoron ka yake ji, in ya hango makamin ma zai nemi yadda zai gudu, musamman ƙaramin ɗan ta'adda. To saboda haka ya ce kada mutum yayi wasa da kibiyansa, ma'ana kar kai wasa da makamanka, ya zama kana da makami, kana da makami in ko ta kwana ne, ko ta kwana ba dole sai ka bugi wani da shi ba, ba buƙata, sai ta asalin barazana ne, in bata ci ba kawai sai in ya tinkare ka kai ma ka tinkare shi. Kun ka da doguwar sanda don mai takobi kama ba abun da ya iya da kai, don kan ya iso kama ka ɗauke shi kawai in ka iya duka da sanda. Doguwar sandan ka wani kanka da takobi kafin ya zo kawai ka ɗauke shi da sanda kawai. Shi ba zama barazana ga mai sanda. Mai bindiga ne shine matsala, wanda daga nesa shi zai iya harbo ga ko mai kibiya, ai mai mashi ko mai kibiya. So aƙalla dai kar ka zauna haka. Ina muke? Yace wa anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ullima ar-ramya thumma tarakahu falaysa minna aw faqad asa, rawahu Muslim. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wa anhu daga Abu Hammad kenan ko Uqbatu bin Amir al-Juhani qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ullima ar-ramya, duk wanda aka koya masa harbi sun mataraka sannan ya bari har ya zama kuma abun ya manta ma da yadda ake yin harbi, falaysa minna, ba tare da mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi, ba kan tafarkin mu. Ai ilimi ne, za ka koyi shi ka bar shi. Aw faqad asa Allah, aw faqad asa, ko kuma hakika ya saba wa Allah. Don Allah ta ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati, ku yi tanadin ƙarfi. To kai gashi an koya maka harbi kuma ka je ka bari ya lalace, kaga ka saba wannan ayan da tace a koyi a yi tanadin ƙarfi. Kai yanzu ƙarfin naka ma ka same shi kuma ka me ka salwantar da shi, ka salwantar da shi. To kaga wannan shi yake nuna sai harbin yana buƙata a koya mutum. Tunda aka ce man ullimar ramya, wanda aka koya masa, ba kai ne kawai zaka zo ka ce zaka koya da kanka ma, sai ka je garin zaka harbi wani sai ka harbi wani abu daban. Saboda haka dole sai ka yi training ɗinsa, an koya maka ka iya, ya zama abin da kai niyan harban nan shi zaka harba, ba kan mai uwa da wabi za ka yi ko kai ta yi kana ƙoƙarin harban wata dabba ka je ka harbi mutum, ko wani abokin gaban ka ka je ka kashe musulmi, duk zai iya faruwa. Saboda haka koyansa ake shi ma yana buƙatan koyarwa, ka ƙware a kansa, duk abin da ka saita kawai za ka harbe shi. Amma in dai baka iya ba, to gaskiya sai dai ka yi harbin sama kawai na barazana. A ce kana da bindiga ba koya maka harbin ta ba a gidanka saboda barayi, to kawai in ka ji motsin su ka harba sama kawai su ji daram sai su tsorita su gudu. Amma garin za ka harbi bara in ba sa ba za ka je ka harbi wani a gidanka ko ka je ka harbi makwabta, kaga an yi ba yi ba kenan. To sai ka harba sama daram, kaga zai ji tsoro ya gudu. Saboda haka akwai buƙatan a koyi wannan. Wani ya ce u'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani wa kam allamtuhu nazma alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Yace u'allimuhu rimayata, ina koya masa harbi, falamma ishtadda sa'iduhu, yayin da abun nan hannunsa ya ƙarfi, damtsensa zira'insa ya ƙarfi yana iya harbawa, A wata riwayan falamma stadda sa'idu, yayin da wato zira'in sai iya saita kibiya ya harba, ramani, sai ya harbe ni. Ina koya masa harbi don ya koya, da ya koya sai ya harbe ni. Kaga an yi ba yi ba kenan. Yace ina koya masa yadda ake tsara waƙa. Wa'allimu abin nan, wa kam allamtu nazm alqawafi, ina da yawa na koya masa yadda zai tsara waƙa, da ya koya falamma qala qafiyatan hajani, da yayi wata waƙa kawai sai ya zage ni a cikin ta. Na koya masa waƙa kuma ya zo ya zage ni da waƙa. Muhallin shayi shine jifa, abun nan harbi koyon sa ake, bindiga koyon ta ake yi, abun nan mashi koyon sa ake, duk wani abun da ake na makami ana koyon yadda ake aiki da shi. In baka koya ba to ƙarshen ta zaka je kai barna. Shi za ka ce duk wanda ya koya ya bari ya lalace, to baya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa Allah, saboda Allah ta'ala ya ce wato ku yi tanadi na ƙarfi. Wa anhu, daga Abu Hammad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna Allah yudkhilu bis-sahmi al-wahidi thalathata nafarin al-janna صانعه يحتسب في صنعته الخير والرامي به ومنبله وارموا واركبوا وأن ترموا أحب إلي من أن تركبوا ومن ترك الرمي بعدما علمه رغبة عنه فإنها نعمة تركها أو قال كفرها. رواه أبو داود. أبو داود رواه حديث da isnadi mai rauni, akwai majahuli a cikin isnadi, sai dai hadisin da ya zo kafin sa yana ƙarfafa ma'anansa. Wa anhu, daga Abu Hammad radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna la yudkhilu bis-sahmi al-wahidi thalathata nafarin al-janna. Allah yana shigar da mutane uku aljanna da sababin kibiya ƙwaya ɗaya. Kibiya ƙwaya ɗaya mutum uku su shiga aljanna da ita. Na farko sani'ahu, wanda ya kera kibiyan, yahtasibu fi san'ati alkhair, yana neman alkhairi wajen san'anta ta, wato ya san'an ya kera ta zai sayar don ya samu lada, aje ayi jihadi da ita ya samu lada, shi mayaka yake sayarwa kibiyan, masu jihadi fi sabilillahi, to shi ma zai shiga aljanna. Na farko kenan wanda ya kera ta, shine abun nan kenan, ko me sunansa, makeri. Warrami bihi, da wanda ya harbi da kibiyan a wurin jihadi kenan, ya harbi kafuri da kibiyan, shi ma zai shiga aljanna. Biyu kenan ko. Wa mumbilahu, da mai miƙa masa kibiyan. Mumbilahu ma'khudhu minan nabli, ay alladhi yunawiluhu nabla, da mai miƙa masa kibiyan. Kaga kibiyan suna da yawa kenan, an sa miƙa masa ɗaya, in yayi ja ya harba sai a sake miƙa masa sai ja, to mai miƙawa ma zai tafi aljanna in dai fi sabilillahi yake. Saboda haka mutum uku sun shiga aljanna da sababin kibiya guda ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce warmu, ku yi harbi da kibiya, warkabo kuma ku hau dawakanku. Sai ce wa an tarmu, ku yi harbi da kibiyan, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa a gare ni, min an tarkabu, daga ku dinga hawa. A ce dawakai kawai kuke hawa kuna sara da takobi, ku dinga harbi da kibiyan yafi. Wa man taraka ramya ba'da ma ullimahu, duk wanda ya bar harbi bayan an koya masa, ragabatan anhu, don kyaman harbi, shi yanzu yana kyaman ma harbi da kibiya, to fa innaha ni'matun taraka, to wannan wata ni'ima ce fa da ya batta. Aw qala, ko cewa ai kafaraha, da ya kafurce mata, ya butulce mata. Allah ya bashi ni'ima sannan kuma ya butulce wannan ni'ima ne. Saboda haka kenan duk wani abu da kai na alkhairi kar ka bari ya kubuce maka. Wanda ya haddace alqur'ani kar ya bari alqur'ani ya zube masa, don ni'ima ce Allah ta'ala ya masa sannan kuma ya bijire mata. Wanda ya koyi wani abu na ilimi kar ya manta ilimin, aibi ne, ni'ima ne Allah ya masa, yayi watsi da ita. Haka wanda ya koyi wata sana'a ta alkhairi, wani abu na alkhairi wanda zai amfani kansa ya amfanar da addini da mutane, in ya bari to ya butulcewa wannan ni'ima. Allah ya zaɓe shi ya mallaka masa wannan abu ko ya sanar da shi wannan abu. To da haka in ka iya harbi ka bari, to kuma wata ni'ima ne wanda baka gode wa Allah akan ta ba, don ba kowa ne yake iya ba. Wa an Salamata bin al-Aqwa radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala nafarin yantadhiruna faqala irmu bani Isma'il fa inna abakum kana ramiya. Wa an rawahu al-Bukhari aw Imam al-Bukhari to hadisi. Wa an Salamata bin al-Aqwa, daga Salama dan Aqwa radiyallahu anhu Allah ya daɗe shi kale ya ce Marra Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala nafarin, manzon sama ya wuce wasu mutane daga Bani Aslam, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Yantadiluna, suna harbe beniya da kibiya, ayyata ramauna kenan, wato suna koyon harbi ne, wannan cilla wannan cilla, suna koyon harbi. Faƙala, sai maza sama sai ce irmu bani Isma'il, ku yi harbin ku bani Isma'il, ai ya bani Isma'il. Nan akwai ya da aka shafe shi yasa aka ce bani ba a ce banu ba, kaman Ababakrin da autuka law ajabta, ko Aba Hindin fala ta'jal alaina, ai ya Aba Hindin. Sai ce irmu, ku yi jifa bani Isma'il, Isma'il ya ku ya'yan Isma'il, fa inna abakum, haƙiƙa babanku, kana ramiya, ya kasance ƙwararre ne a harbi. Baban su wa kenan? Isma'il, annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim, saboda shine kakan Larabawa. Dangin manzo sama yana danganta zuwa ga Isma'il. To an ce annabi Isma'il shine kakan Larabawa, amma al-arabul musta'raba, al-arabu al-musta'raba, wanda asalin su ba Laraba ba ne suka zama Laraba. Amma al-arabul ariba, wanda asalin su Larabawa ne, to sun zo ma tun kafin zuwa annabi Isma'il, su ne Adawa da Samudawa na farko. Adawa da Samudawa na farko su ne al'arabul ariba. To a nan manzo sun yana kwadaitar da su, yana cewa baban ku maharbi ne, to da haka ku yi harbi, kuna koyi da baban ku ne. In baban ka yana abu mai kyau, yana da kyau kai ma ka gaje shi. Bi abi iktada adiyun fil karam wa man yushabi abahu fama zalam. Duk wanda ya kwaikwayi babansa bai zalunci abin nan, baba Adiyu yana kwaikwayon mai babansa. Duk wanda ya kamanceceniya da babansa bai zalunci mahaifiyarsa ba. Saboda haka ka iya harbi kamar yadda kakanka annabi Ismail ya iya harbi da kibiya ya ƙure. Wa an Amri bin Abasa radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man rama bi samin fi sabilillah fa huwa lahu idlu muharrara. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin Abu Dawud da rawaito da Tirmidhi kuma ya ce hadisi ne hasanun sahihun, ingantacce ne. Wa an Amri bin Abasa, daga Amru dan Abasa radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kudu yana cewa man rama bi sahmin fi sabilillah, wanda ya harbi da kibiya a wajen jihadi na ɗaukaka addinin Allah kuma ya tsakani da Allah, fa huwa lahu idlu muharrara, fa huwa shi lahu yana da idlu, gwargwadon ladan muharrara, wato bawan da aka inta. Muharrara yani raqaba muharrara, baiwar da aka inta ko bawan da aka inta. Kenan duk wanda ya harbi kibiya ɗaya fi sabila za a ba shi lada kamar ya inta bawa. To shi kuma ladan inta bawa shine ya inta ka daga wutar jahannama gaba gaba. Idan mutum ya inta bawa guda ɗaya, to ya inta kansa daga wuta gaba ɗaya. In kansa ka yanta, kanka ya intu daga wuta, hannunka haka ya zo a hadisi. Amma ba a yanta kan mutum ko hannunsa ba a yanta sauran jikinsa ba. Saboda haka idan ka ce ka yanta shi ya zama ɗa, to shikenan kai kuma Allah ya yanta ka daga aljanna, ba kai ba shiga, ya yanta ka daga wuta, ba kai ba shiga wuta, aljanna za ka tafi. To wanda ya harbi ɗaya fi sabilillahi kamar ya yanta bawa ne, ma'ana zai bare shiga wuta ba, shine ma'anan wannan. Mun karanta a can baya, ƙura ta jihadi fi sabilillah ba ta haɗuwa da hayakin aljanna, da hayakin wutar jahannama. Saboda haka kenan kamar yadda ya zo hadisi, man ataqa raqabatan mu'minatan kanat fida'ahu minan nari udwan udwan, hadisin Nasa'i. Duk wanda ya yanta wani bawa mumini, to wannan bawan zai kasance masa, ko yancin zai kasance masa fansa daga wutar jahannama, gaba gabansa, duk gabansa sai an yanta su daga wutar jahannama. وعن أبي يحيى خريم بن فاتك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنفق نفقة في سبيل الله كتب له 700 ضيف. رواه الترمذي وقال حديث حسن. إمام الترمذي رويته يتي حديث حسن. وانا كما حديثا da muka karanta a baya ne. Daga Abu Yahya Khuraim ibn Fatik radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa nafaqatan, duk wanda ya ciyar da wani ciyarwa, wato ya ba da wata dukiyansa fi sabilillahi don ɗaukaka kalmar Allah, kamar ka ba mayaka su je su yi yaƙi, ko ɗaliban ilimi su je su yi abin nan, su je su yi karatu, ko masu da'awa su je su yaɗa ilimi, duk fi sabilillahi ne, ko wani abu na harkan addini, duk wanda ya haka kutiba lahu 700 dhifi, Za a rubuta masa ninki 700 na abun da ya bayar ne. Kaga wannan ya daidai da wancan hadisin da kuma ayan masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi zuwa ƙarshe. Saboda haka in ka bayar fi sabilillahi za a ninka maka sau 700. Hadisin Imam Tirmidhi kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim.